Ku biyo ni in je siya wa wani ɗan uwa wannan headphone ɗin. Shi dai wannan headphone ɗin ya turo yana so. Sannan abu na farko da zan yi shine zan fara da duba supplier. Wannan supplier ne mai kyau. To zan duba yaya nauyin abin yake. Ga nauyin shi nan 260 gram, wurin 0.26 gram kenan, amma zan bar shi a 0.3 kg. Nan kuma idan mutum zai shigo da shi ta air ne. Na yi lissafin shipping ɗin, ban nuna muku a bidiyon nan ba, zan nuna muku a wani bidiyon. Yanzu dai bari mu je mu danna kamar za mu siya. Sai na danna buy now. Ina son in siya amma ba zan iya siyan ƙasa da biyu ba saboda shagon basa sayar da ƙasa da biyu. Ina wannan shine kuɗin da aka ce in biya. Gashi nan. Zan biya 37.80. Sai in tafi calculator ɗina. Ina zuwa sai in rubuta 37.80, sai in ninka shi RMB yau 230. To sai ya zama na cewa na samu 8,694 saboda guda biyu zan siya. Idan na raba shi gida biyu zai zama kowane ɗaya zai tashi akan 4,347, amma zan bar shi akan 4,400. Da na yi lissafi na na shipping duba ga wannan awon da suka sa, sai na lura cewa idan ta jirgin sama zan kawo shi, zan kashe wurin 4,500 a kan kowane ɗaya. Idan ta ruwa zan kawo shi, zan kashe 1,500 a kan kowane ɗaya. Zai iya fin haka, zai iya ƙasa da haka. Yanzu idan na ce ta sama zan kawo shi, zan ƙara 4,500 a kai. Zai bani kenan duk ɗaya zan siye shi akan 8,847. Amma wannan abun a Najeriya ana sai da shi 15,000. Kun ga ko da ta sama na kawo shi, zan samu riban wurin 5,000 a kai. To amma sai na koma sai na ce a'a, ta ruwa zan shigo da shi. Ta ruwa kuma duk ɗaya 1,500 ne. Kenan zai tashi min akan 5,847. Mu ma bar shi akan 6,000. To idan muka bar shi muka ce duk ɗaya zai tashi mana 6,000 ta ruwa, sai mu ce mu cire 15,000. Kun ga zai zama ina da riban wurin 9,000 a kai inda siya zan yi in siyar. To yanzu dai wannan ɗan uwa nake so in siya wa wannan. A wani bidiyon zan nuna muku yadda na ƙarasa payment ɗin.